Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Dan Ba Ƙara kashi na biyu. Wanda marubuciya Amira Adam ta rubuta. Wanda ni Abba Apex na kawo muku shi a matsayin goron sallah, tunda kun hana ni naman sallah, ni ga tsarabar sallah na kawo muku. Ga waɗanda suka cinye nasu kuma zan sa Gwaggo Larai ta kawo musu irin kifin da yake damunta domin su ma su samu su ɗan ɗanɗana shi su ji yadda yake. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Kwanciya Gwaggo ta yi a ɗakin uwar gidan mai unguwa aka yi mata shimfiɗa, ita kuma mai Jidda a ɗakin amarya aka yi mata. Duk da haka mai Jidda a tsorace take, bata saki jikinta ba, gani take kamar wani abu ne zai kama ta. Cikin dare mai unguwa na ɗakinsa kimanin ƙarfe 1 zuwa 1:30 na dare, yana kwanciya har ya yi bacci, da alama dai baccin nasa bai yi ƙarfi ba. Motsi ya ji daga bakin ƙofa, yana buɗe ido inuwar mutum ya hango daga ƙofar ɗakin, an leƙo an koma. Zai yi magana ya hango an kuma tahowa an tsaya a bakin ƙofar ana leƙowa. Cikin alamun mai bacci ya ce, "Ke Mariya, leƙen me kike yi haka kamar munafuka?" Da yake Mariya ita ce da girki ranar. Shiru ya ji ba magana, daga nan ne fa ya ga an juya an tafi. Mai unguwa na kwance barci har ya sake ɗaukansa ya ji alamar mutum ya je ta bayansa ya kwanta, duk ya yi zaton Mariya ce. Cikin magagin bacci ya ce, "Kin fiye munafunci wallahi, da kike kaiwa da dawowa leƙen me kike min? Ni nan bacci nake ji, kya gama kwanciyarki ki ƙara gaba." Ya ƙarasa maganar yana ɗora hannu a jikinta, duka tunaninsa jikin Mariya ne. Wani irin gashi ya ji a hannunsa mai ƙayoyi har yana sukarsa, ga wani gurnani da ya ji lokaci ɗaya. Da sauri mai unguwa ya ɗauki hannunsa yana miƙewa tsaye cikin tashin hankali, jikinsa na karkarwa. Wani tafkeken abu ya gani nannaɗe yana ta kanannaɗewa tsawon abin har waje. Bai gama ganin ƙarshensa ba sai da ya gama shigowa. Mai unguwa jikinsa ne ya ɗauki rawa, ya ƙara maƙalewa a jikin bango yana nan yana ganin ikon Allah har abin ya gama shigowa ya cure waje guda, sannan ya wata irin walƙiya da ta haske idon mai unguwa. Wata mummunar halitta ya gani sai zaruwar shi take yi, da ƙarshen ta kuma jelar kifi gare ta. Gumi ne ya rufe mai unguwa, yana jin cikinsa na ƙara yana karta masa. Gani ya abin ya yi tsalle ya bugi saman ɗakinsa har sai da rufin ɗakin ya buɗe ta yanda har yana hango sararin samaniya, sai kuma ya ga abin ya faɗo ƙasa tim, a take ya ɓace da sauri ya waige-waige cikin tsoro da fargaba. Ajiyar zuciya mai unguwa ya sauke yana mai da numfashi, ya ji wani abu ya dira a ƙafarsa, shafa wajen zai yi ya ga wani gajeren mutum. Mai unguwa na kallon gurin ɗan aljanin nan ya kece da wata irin dariya yana tsalle a kan ƙafar mai unguwa. Bakinsa ya fi ko'ina girma a jikinsa da wasu haƙora guda biyu, bakinsa sak irin na kifi, yana wage shi haƙoran za su fara tsalle. Gudawa ce ta fara biyo wandon mai unguwa, jikinsa rawa yake kamar mazari, ɗan aljani ya tsalle ya dire ƙasa sannan ya bi ƙafar mai unguwa ya shige cikin wandonsa. Mai unguwa ganin haka ya hau tsalle-tsalle a wajen yana girgije wandonsa, amma ga mamakinsa ba abin da ya faɗo sai gudawar da ke bin wandonsa. Tafiyar tsutsa yake ji a wajen gwiwoyinsa, ai kuwa da gudu ya bazama tsakar gida yana ihu, gaba ɗaya gidan bacci suke yi banda mai Jidda da take rabi bacci rabi ido biyu. Tana jiyo ihun mai unguwa ta ƙara lafewa tana tura kanta cikin hijabi, gabanta sai dukan uku uku yake. Cikin bacci uwani take jiyo ihun mai unguwa sama-sama, a zabure ta tashi zaune. Tashinta ya yi daidai da tashin Gwaggo, ita ɗin ma a zabure ta tashi cikin tsoro don in bar da bacci ɓarawo ne da Gwaggo ba ta yi bacci ba. Cikin rawar murya Gwaggo ta ce, Uwani, me nake ji a gidan nan? Ba dai makaran nan ne suka biyo mu ba? Uwani na shirin magana ihu mai unguwa ya katse su. Da gudu Uwani ta fita har kallabin tana faɗuwa. Gwaggo cikin tashin hankali da firgici ta yi gadon Uwani can ƙuryar gado ta maƙale tana mai da numfashi. Tsoro ne ya ƙara kama ta, musamman da ɗakin yake baƙiƙirin ba fitila. Gaba ɗaya idan ba numfashin Gwaggo ka ji ba, ba za ka taɓa zaton akwai mutum mai rai a wajen ba. Uwani salati ta sa tana tafa hannu cikin mamaki ta fara yi wa mai unguwa magana. Malam, yau me nake gani? Wai me yake faruwa da kai ne cikin dare kake iyo waƙa? Ke Mariya, Mariya, kina ina? Fito, yau malam ba lafiya, tamu ta same mu. Uwani na karasa maganar tana buga wandon Mariya cikin magagin bacci. Mariya ta ce, "Haba Uwani, wani malam da gashi a nan muna kwance?" Takaici ne ya rufe Uwani, bata ƙara magana ba saboda ta san yadda Mariya take da magagin bacci. Mai unguwa ji ya yi motsin gwiwarsa ya tsagaita, gyara tsayuwarsa yana tsuke fuska haɗe da gyaran murya. Sannan ya ce, "Uwani, garyar mutane ake mana." Cikin girmama Uwani ta ce, "Allah ya taimake ka, abin ne ya bani mamaki. Na ji kana ta ihu tun ɗazu, shi ne nake ganin kamar ba kalau ba." Zaro idanu mai unguwa ya hau muzurai yana neman hanyar da zai nemarwa kansa mafita gudun kar su Uwani su kama masa wargi. Jin ya yi shiru, Uwani ta buɗe baki za ta ƙara magana, cikin tsuke fuska ya dakatar da ita cikin muryar takama. "Uwani, mu aka ji muna ihu, a dubi kamar mu a ce an ji muna ihu kamar wasu ƙananan yara. Aljanin jikin yarinyar can ne muka fara artabu da su, shi ne kike jin ihunsu, yanzu har so suka yi ma su taɓa ni, dubi jikina suna yadda suka tsula min gudawa a jiki." Mai unguwa ya karasa maganar yana nuna Uwani wajen ƙafarsa. Cikin zaro ido Uwani ta ce, "Malam, wai kana nufin aljanun ne suke tsoratar da mai Jidda, kai ne kuka yi artabu da su?" Gyaran murya mai unguwa ya yi ya ƙara tsuke fuska ya ce, "Uwani, za a gyara mana wajen kwanciyarmu ne ko surutu za a zauna yi? Kuma a ɗauko min wani wandon da jallabiya, zan sake waɗannan." Ɗauke kai gefe Uwani ta yi ƙasa-ƙasa ta ce, "Bari na taso Mariya, tunda ai yau ba kirki na ba ne." Mai unguwa kamar ba zai yi magana ba sai ya ce, "Ko biyu za ku yi aikin, ke ki gyara ɗakina, ita ta wanke wannan kayan." Cikin jin haushi Uwani ta ce, "To bari a taso ta ɗin." Mai unguwa na ganin Uwani ta yi gaba ya waiga gefe a tsorace ya bi bayanta gudun kar wani abu ya biyo shi. Tana fitowa daga ɗakin Mariya ta ci karo da shi, da mamaki ta ce, "Malam, lafiya, wai na ganka duka firgici, kar fa ka je mutanen nan su fara taɓa ka kai ma." Karkada rigarsa ya hauyi yana ɗaga kafaɗa haɗe da muzurai, suna haɗa ido da Uwani ya watsa mata mugun kallo, ba shiri ta ja bakinta ta gum. Mariya ce ta fito daga ɗaki tana soshe soshe, sannan mai unguwa ya ce ta ɗebo masa ruwa a botiki zai gyara jikinsa. Ba musu ta wuce ta ɗebo ta kawo masa, ita kuwa Uwani ta wuce turakarsa tana gyarawa. Duk waɗannan maganganun da ake yi a ɗakin, a tsagin mai unguwa da matansa, kafafan kunnen mai Jidda da Gwaggo suke sauka, wani sabon tsoron ne ya ƙara ɗarsuwa a cikin zuciyarsu. Bayan mai unguwa ya gama gyara jikinsa har ya canja kaya, yana daga bakin ƙofar ɗakin Uwani yana hangen Mariya na wanki, idanunsa ne suka kai kan ɗakinsa da Uwani ke gyarawa. Wasu tafka-tafkan kifi ya gani guda biyu kwance a bakin ƙofa, na farko fuskarsa irin ta Gwaggo ce, ta biyun kuma fuskar mai Jidda gare shi. Kowannensu sai wangala baki yake yi da ‘yan haƙora biyu. ‘Yan aljanun nan ya gani irin wanda ya hau masa ƙafa, gani ya yi sun zama guda 10 suna ta rawa da juyi. Idan suka yi rawa sai su faɗa bakin mai irin fuskar Gwaggo da mai Jidda. A take suke taune su suna furzo da dukarsu, zai ga sun girgije sun haɗe jikinsu sun koma yadda suke, sai su kalli mai unguwa. Ɗaya ne ya tsalle ya tunkaro inda mai unguwa yake, da gudun gaske mai unguwa ya arce cikin ɗakin Uwani can ƙarshen gado ya haye ya kwanta yana mai da numfashi. Gwaggo da ke kwance jin mai unguwa a jikinta ya sa ta rabka salati tana faɗin, "O ni yau na shige su, na ga ta kaina, me nake ji nake gani yau a idanuna?"
Mai unguwa ne me ya kawo ka wajen tsohuwar Allah ta'ala? Gwaggo ta faɗa tana ƙoƙarin tashi daga wajen. Shi kuwa mai unguwa a idonsa gani yayi Mariya ce a gefensa, saboda tashin hankali ma ya manta da ya baro ta tsakar gida tana wanki. Cikin firgici mai unguwa ya janyo Gwaggo, duk a tunaninsa Mariya ce, yana faɗin, "Mariya, don Allah ki taimaka ki ɓoye ni. Taune mutane suke, na tabbata ni ma yau za su iya taune min kai." Ita kuwa Gwaggo ba haka ta ji a kunnenta ba, ji ta mai unguwa na kawo mata maganganun banza. Tsoro ne haɗe da mamakin mai unguwa ya kama ta. Cikin jin haushinsa ta fusge hannunta tana faɗin, "Amma wallahi kai dai Sale ka yi asarar hali, ja'iri, ka rasa wacce za ka yi wa iya shege sai ni tsohuwar Allah. Da fatata ta yi yaushi, munafiki, idan ka zauna a fadarka ka yi ta baza riga kana zara idanu ya mazarin tsire. Ashe a ɓoye mugun abin da kake kullawa kenan har ɗakin matarka. Allah wadaranka da kake tafe da sigar mutanen kirki." Ta karasa maganar tana angije mai unguwa ƙasa. Gwaggo na niyyar tashi ta ga mai unguwa ya yi wata girgiza ya koma wata halittar mai siffar raƙumi, sai dai wani abin tsoron ƙafafuwanta na baya babu sai jelar kifi. Harshen ta ne yake ta fitowa har sai da ya ƙarasa wajen da Gwaggo take. Cak harshen nan ya ɗaga Gwaggo ya saƙale ta a jikin ƙarfen gado. Da yake gadon irin na ƙarfen nan ne mai rumfa, Gwaggo ta buɗe bakinta don ta yi ihu, ta ji ta kasa. Wannan halitta ce ta dinga sa harshenta tana kaɗa ƙafafun Gwaggo kamar ana kaɗa reshen bishiya. Gwaggo saboda gajiya haka ta dinga hawaye, ga tsorata ta da halittar nan take yi. Gaba ɗaya Gwaggo ta jiƙe ɗakin Uwani da fitsari tun tana yin hankali har fitsarin ma ya wuce na misali. Mariya kuwa da ke wankin kayan mai unguwa tana mita ƙasa-ƙasa. Ganin ya shige ɗakin Uwani da gudu ya sa ta ajiye kayan turakarsa ta nufi wajen Uwani cikin gajiyawa ta ce, "Uwani, wai me yake faruwa da malam ne? Kin ga yadda ya sharɓa gudawa a wando kamar yaron goye, ko dai wani abin ya ci cikin dare bayan ya kwanta?" Uwani da takaici ya gama rufe ta ta ce, "Yau idan ma wani abin ya ci aikin fi ni sani tunda ke ce da girki. Wa ya sani ma ko tare kuka ci, Allah ya kama shi." Uwani ta ƙarasa maganar tana watsa ruwan butar hannunta a dokin ƙofar da niyyar ta samu Mariya, sai kuma aka yi arashi. Mariya dogon tsaki ta ja ta koma ta ci gaba da wankinta tana watsa wa Uwani waƙar habaici. Lokacin da Uwani ta gama gyara ɗakin mai unguwa, oman da Mariya take wanki ta je ta zazzaga har ta fara wanki hannu. Cikin bacin rai Mariya ta juye Uwani ruwa a hannu ta tana faɗin, "Wallahi baki isa ba da ki yi amfani da omon nan, gwara ya zube ƙasa kowa ya rasa." Ai kuwa kamar ta watsa Uwani ruwan zafi ta ƙara ta fara masifa. "Amma saboda dabbanci ki rasa ruwan me zaki zuba min sai ruwan ɗaurayar kayan kashi. Za ki ga ɗanyen kai kuwa yanzun nan." Tana rufe baki ta warci botikin ta juye wa Mariya, suka ji an buga musu wata uwar tsawa. Sannan aka kece da mahaukaciyar dariya. Lokaci ɗaya wata walƙiya ta haske tsakar gidan. Cikin tashin hankali haɗe da tsoro suka yarda abubuwan hannunsu suka faɗa ɗakin Uwani. Suna shiga ɗakin ne suka banko ƙofar, kowacce na mai da ajiyar zuciya, babu wacce ta ƙara cewa wata uffan. Duhun ɗakin ne ya sa ba su lura da halin da Gwaggo take ciki ba, suna nan zaune bakin ƙaramin gado har bacci ɓarawo ya yi awon gaba da su. To nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari namu mai suna Dan Ba Ƙara. Labarin da marubuciya Amira Adam ta rubuta. Na kawo muku shi a matsayin goron sallah, da fatan za a ci nama lafiya, kar dai a yi irin ta mai unguwa, don haka a ci a hankali, idan ma an ci da yawa to a ajiye tsamiya a gefe. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.